Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Hajja take cewa, "Malam, ni ma na ga alamar haka. Don ko shi mijin 'yar tawa har yanzu ban sami yanda nake so ba a gare shi." Ya ce, "Yanzun ba matsala, na san hanyar da za mu ɓullo wa al'amarin." Sai a lokacin Hajja ta ɗan saki murmushin jin daɗi, don da duk a ruɗe take. Wasu garin magani ya ba ta har kala uku wanda za ta zuba wa dodon don samun sauƙi. Zaune muke gaba ɗayanmu saman dining table ɗin gidan, ita da ta girka abincin ita ce a tsaye tana zubawa cikin ɗaure fuska, a dole ta yi girki, ta gaji da aiki yau. Jalof ɗin taliya ne ya yi wani fari fat ya cuccure guri guda. Kallo guda na mai na ji hankalina ya tashi sosai saboda yanda na hango shi. Bayan ta gama zuba wa mai gidan ne ta turo min kular a gabana wai in zuba nawa. Serving spoon guda na ɗan zuba na tura mata a gabanta. Da sauri yayana ya ɗago kanshi yana kallo na da mamaki. Ita ko sai na ga tana lodawa kamar yadda ta loda mashi. Na ɗaga hannu a hankali na kai spoon guda a bakina. Amai ne ya so ya taso min, amma sai Allah ya taimake ni na samu na haɗiye shi da ƙyar. Ruwan da ke cikin cup ɗin glass a kusa da ni na ɗauka da sauri na kai bakina. Na samu ya wuce min. Yayana ma ya ɗiba ya kai bakin shi, ya ɗan kai wani lokaci da shi a cikin bakin shi. Ya kasa haɗiyewa. Da ƙarfi na ga ya furzo shi yana cewa, "Sadiya, za ki kashe mu ne? Ga tankwa, ga gishiri, ga kuma magi bai narke ba. Kin sa na tura magi a baki? Me kake nufi? Kana nufin bai yi daɗi ba ko me? Idan ya yi daɗi sai ki cinye ke. Wai ke ba za ki yi wa kanki faɗa ba ne, Sadiya? Taliya da daren nan shi za mu ci? Ba kya ganin ‘yar uwarki tuwo take mana har ki ci leda biyu da kusan rabi? Amma dan ke ce za ki yi mana taliya, taliyar kuma ba ko taste a baka haka kamar dahuwar jariri." Gaba ɗayanmu shiru muka yi, kowa kanshi a ƙasa saboda irin yadda yake magana a cikin faɗa. "Haka kike son mu kwana da yunwa? Wannan yajin ai sai ya halaka mutum a banza. To ni gaskiya ban san ya kake so in yi ba. Dan dai ni ban ga abin da wannan taliyar ya yi ba." Ta ɗiba ta kai bakinta, da sauri ta dawo da shi tare da ɗaukar ruwa ta kama kwankwaɗa da ƙarfi. Ni kam miƙewa na yi tare da ɗaukar plate ɗin wanda na zuba zuwa kicin. Ina fitowa na wuce ɗakina da niyyar in kwanta don yau ni kaɗai ce a ɗakin. Ban daɗe da shiga ba na ji fitar Yaya Abubakar da mota. Kayan jikina na sauya zuwa na barci don in yi shirin kwanciya. Wayana ne ya yi ƙara. Lambar Anty Amarya ce ta kira ni, da murna na ɗauka ina cewa cikin shagwaɓa, "Gaskiya anty kin daina sona. Yanzu tun da kika tafi sai yau kika kira ni." Dariya dai tana cewa, "Ba wata ‘ya bayan ke, my daughter." Gaisawa muka yi, na tambaye ta yaran gidanmu kaf ɗinsu. Sai da muka ɗan lafa ne take tambaya ta ya zaman mu yake. ‘Yar dariya ne na ce, "La anty, babu komai, lafiya ƙalau muke." "Kin tabbatar mini?" "Gaskiya anty, babu komai." "To haka nake son ji, don wallahi kawunki ne ya hana in kira ki kwana 2. Ko yau da ƙyar na samu ya yarda in kira ki, wai kina shan amarci kada in dame ki." Kunya ce ta kama ni kamar tana gabana na ce, "Haba anty, please ki bari. Ba wani amarci da nake sha banda dai kewarku." "Ke," ta faɗi da ƙarfi. "Ke," ta faɗi da ƙarfi, "kada ki sa in zo Abuja gobe in tambayi in-law nawa ko lafiya yake." Wayan ta kashe daga haka ba tare da mun koyi sallama ba. Sai dai ina tunanin uncle ɗina ne yana kusa da ita ne a lokacin. Miƙewa na yi don in sa wa kaina ribom sai na ji an turo ƙofa. Yaya ne hannu ɗauke da leda guda biyu ya ajiye min wanda bai kai sauran yawa ba a saman mirror na, idon shi kar a kaina yana min wani irin shu'umin kallo. Godiya na yi mai tare da cewa su anty suna gaishe shi. Da ‘yar fara'ar shi a fuska ya ce, "Au, yau sun bugo waya kenan." Na ɗaga kai a hankali alamar i. Sai da na tabbatar da na gama gyaran ɗakina na faɗa wanka. Wani material lace ne milk da adon fulawa purple ƙanana a jikin shi. Sai duwatsu jefi-jefi. Jikin shi ɗinkin buje ne da riga. Kaina ya kai kusan kwana 10 a kitse.
Ya dame ni da ƙaiƙayi sosai. A hankali nake ƙoƙarin ɗaure ɗankwali a kan. A hankali nake ƙoƙarin ɗaura ɗankwali a kan na ji shigowar yayana ɗakin. Fuskar shi yau ya fi na koyaushe rashin walwala don tamau yake a ɗaure. Yana sanye cikin wasu yadi fari mai laushi wanda har za ka iya hango farin singiletin shi a fili. Tun kafin ya ƙaraso ɗakin na kai ƙasa cikin ladabi ina gaishe shi cikin ‘yar siririyar muryata. Sai a lokacin na ga ya ɗan saki fuskar shi kaɗan yana amsa min, ya ce, "Lafiya ƙalau, ya dare?" Ɗakin na ga ya wa wani irin kallo, sai kuma ya fara tafiya yana cewa, "Zan tafi ofis, sai na dawo. Allah ya tsare, ya ba da sa'ar fita, a dawo lafiya." Murmushi ya ɗan yi don jin daɗin addu'ar da na jero mishi da wannan safiyar. Abin da tun zamansu da Anty Sadiya bai taɓa jin ta furta ba ko da a wasa ne. Cikin rawar murya da kuma tsoro da shakka na ce mai, "Yaya, don Allah ina son in ɗan shiga nan maƙwabta a min kitso ko kaɗan ne." Da sauri na ga ya ɗaga kai ya kalli kaina, shi a ganin shi ai kitson bai yi komai ba. Shi da bai saba ganin ana kitso a gidan shi ba balle ya san tsufan shi. Tambaya ta yi da cewa, "Kin san mutanen gidan ne?" Shiru na yi don ban da amsar bayarwa, ko me ya tuna kuma sai ya ce, "Anyway, ki shiga ki gani, idan babu masu yi sai ki bari gobe a kai ki salon." "Na gode," na ce mai tare da ƙara yi mai a dawo lafiya. Bayan tafiyarsa da ɗan mintoci na fito falo don in ga ko me aka haɗa mana breakfast in ɗan ci kafin in fita. Babu komai a saman tebur ɗin sai robobin take away ɗin da ya siyo mana jiya da daddare. An cinye abin da ke ciki, ba a kwashe su an zubar ba a dustbin. Nawa na tuna da shi wanda na sa a fridge daren jiya. Da sauri na nufi hanyar kicin ɗin. Na buɗe fridge na ɗauko su. A cikin microwave na sa na ɗan yi steaming ɗin shi. Kicin ɗin ya wani hargitsewa kamar ba jiya da rana na goge shi ba bayan na gama girki. Ga taliyar jiya ya ƙara komawa wani iri a cikin plate. Da sauri na kwashe su na zuba a dustbin ɗin baya inda wari ba zai dame mu ba saboda taliyar bai da daɗin gani. Na dawo na ɗan gyara kicin ɗin tsaf ya ƙara komawa daidai. Na jawo abin da na sa a cikin microwave na kashe shi ta baya. Da shi na karya kumallon rana, na ɗauko goran Five Alive na ɗan tsiyaya na maida sauran. Ban ƙarasa cinyewa ba na ji fitowar matar gidan, a cikin night gown take har zuwa yanzu. Har zuwa yanzun ya yi dauɗa sosai don har bashi-bashi yake yi. Kallon take away ɗin da ke gabana ta yi, sai kuma na ga ta kalli kicin ɗin. "Ina kwana, Anty Sadiya?" duk da ba ta yi min sallama ba. Murya cikin alamar mai tasowa daga barci ta ce, "Wai yau ba a dafa komai ba ne a gidan?" Ban yi magana ba sai na ji ta yi ‘yar tsaki tana cewa, "Ni fa ba zan iya wannan harkar girkin. Ni fa ba zan iya harkar wannan girke-girken ba. Kawai idan za mu haɗa girki mu haɗa, don gaskiya da matsala idan an ce sai na yi." Ban ce mata komai ba sai ci gaba da taunar naman kazar da nake yi a hankali. Don cin dole ma nake yi saboda cin abu mai nauyi haka tun da safe. "Take away ɗin bai saura ba ne ki bani in ci?" Na ji. "Take away ɗin bai saura ba ne ki bani in ci?" Na ji ta ce cikin yin hamma. Gaba ɗaya na gabana na tura mata gabanta tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye. "Kin gama ne ke?" Na ce mata a hankali na ƙoshi, sai na ga ta jawo ta fara ci. Mamaki ne ya kama ni sosai, wai ita wace irin mace ce shin? Ba ta iya sallama balle maganar girma da arziki. Sai zuwa 10:30 na sa hijab ɗina wanda ya sauka har ƙasa, na jawo ƙofar ɗakina na ƙulle da key tare da kashe duk wani na'urar wuta. Ɗakin Anty Sadiya na nufa don in mata sallama. Wanka ta fito tana ɗaure da zanin atamfa a jikinta duk ruwa ne. Da sallama na shiga ɗakin, ganina ya sa ta wani ɗaure fuskarta. "Anty, zan ɗan shiga nan maƙotarmu in yi kitso yanzu." "Okay," kawai ta ce min. Ni ma ban tsammanin komai ba daga gurinta, na juya na fita. Ina fita ƙofar gate ɗin gidan na yi wa unguwar kallon tsaf, ko'ina gidaje ne na gani na faɗa. Masu matuƙar kyau, sai dai wani ya fi wani kyawu. Wani gida na hango a gefen gidanmu, ginin shi bai kai na kowa kyau ba a layin. Yana da icen umbrella a ƙofar shiga gate ɗin gidan. Ba a yi filastar bangon gidan ba. Gidan na tunkara a hankali, na tura ƙofar shiga cikin gidan wanda wani tsohon gyambon ƙarfe ne ja. Da sallama ɗauke a bakina na shiga gidan wanda babu kowa a tsakar gidan.
Sai kayayyakin aiki a waje a tsakar gida. A hankali na ƙara yin sallama a karo na biyu cikin gidan. Ina tsaye daga ƙofar shigowa gidan. Mutum biyu ne suka karɓa min a lokaci guda, kusan tare suka leƙo, kowa daga ɗakin shi. Wata dattijuwa ce baƙa tana rufe da gyale ja a kanta har ƙasa, wanda zai nuna maka cewa daga gabashin Najeriya take, wato shiyoyin ƙasar Maiduguri. Sai kuma wani ɗan matashi ya fi Yaya Ibrahim ɗinmu shekaru. Ban shaida shi ba amma shi ya shaida ni, sai cewa ya yi, "A'a, amarya." Na ji yana cewa amaryar da aka kawo gidan mutanen nan ne da ba ruwansu da kowa. Mamaki matar ke yi don irin kallon da take min ya yi matuƙar ba ni tsoro. Hausarta ba pure Hausa ba ne, sai cewa ta yi, "Yarinya, lafiya dai?" Sai a lokacin na ce, "Ina kwana." Daga gurin da nake tsaye saboda sabon da na yi da yin gaisuwa. In dai mutum ya girme ni sai mun gaishe ka, wannan dokar Malam Tsoho ne. A sama-sama ta karɓa min da cewa, "Lafiya?" Na ce, "Don Allah ina tambayar gidan da ake kitso a wannan area." Magana ta yi kamar a cikin yarensu, sai na ji ana kiran wata Fattu. "Fattu, Fattu." Kira ɗaya biyu mai sunan Fattun ta fito daga ɗaki tana ƙoƙarin ɗaura zaninta da goyonta a hannu. Ganin baƙuwa a tsaye tsakar gidansu mai ɗan filin da bai fi taku 3 ba, ya sa ta tsayawa muna kallon kallo. Gaishe ta na yi tamkar na san ta dama. Wannan saurayin ne ya ɗauko min wani farin kujerar roba yana cewa, "Ki zauna a nan." Inda nake Fattu ta iso tana cewa cikin sakin fuska, "Daga ina 'yar uwa?" "Daga nan maƙwabtanku nake, na zo don Allah tambaya ko ina zan sami kitso." "Kitso 'yar uwa?" Na ce, "I," a hankali. "Gaskiya ni a cikin gari nake zuwa, amma in ba mai yawa kike so ba zan ɗan gwada yi maki ki gani." A waje muka zauna, ba tare da ɓata lokaci ba ta fara min kitso. Kitso mai suna shade ta yi min, ‘yan ƙanana a kaina. Guda ake sabo, don haka sakin fuska daga ɓangarena da nasu ya sa muka ɗan saki jiki da junanmu. Ɗan zaman da na yi a gidan na fahimci cewa zama ne na uwar miji da surukarta. Fattu ce ke auren ɗan ita wannan dattijuwar, wato Maman Biyu, kamar yadda na ji suna kiranta. Sai kuma ƙanin mijin ita Fattun mai suna Hamza, wanda saurayin masu zama a ƙofar gidanmu ne. Na kuma fahimci cewa zama suke yi na fahimtar junansu sosai. Dan girki ranar Maman Biyu ce ta girki idan ta girka masu, inda ta girka musu burabisko. Ta karɓi girkin ne don kawai a samu a yi min kitso. Ɗan yaron da Fattu ke goyo, Maman Biyu ta ɗauki yaron ta goya a bayanta don ya bar uwarshi ta yi min kitso. Na kuma fahimci cewa Maman Biyu ba ta jin Hausa sosai, don haka da ta fara sai ta sa yare a ciki. Bayan mun kammala kitson ne ina ƙoƙarin karkaɓe jikina a lokacin ne ita wannan dattijuwar Maman Biyu ta kawo min wani abu a cikin baƙin leda. Karɓar ledar na yi da hannu biyu-biyu ina mata godiya. Da harshen yarensu take cewa Fattu, wai in dinga amfani da shi, turare ne ɗan Maiduguri, da na ɗaki da na jiki. Fattu ce ke fassara min da cewa wai ta ce kada in dinga zama babu ƙamshi a jikina. Ko da yaushe namiji zai iya shaƙar ƙamshin matar shi. Na yi ɗan murmushi na ƙara cewa na gode ƙwarai da gaske. 1000 na ba Fattu a matsayin kuɗin kitso, amma sai ta ce ita ba za ta karɓa ba. Daga can bayanmu muka ji muryar Maman Biyu tana cewa, a'a, kada Fattu ta karɓi kuɗina. Wai ina laifi, gida nawa ne a cikin unguwar amma na shigo nasu kai tsaye. Murmushi kawai na yi na ƙara gode musu sosai. Sai da zan wuce yaron Fattu da Mama Biyu ke ba wa abinci. Na saka mai kuɗi a cikin rigar shi na ce a sai mashi famfas. Na samu ƙofar gidan a sake kamar yadda na jawo shi da zan fita. Hakan ne ya sa ni gane cewa tun fitata Anty Sadiya ba ta fito ba kenan, balle ta rufe gida. Ɗakinta na nufa don in shaida mata cewa na dawo daga gurin kitson da na tafi. Na same ta a kwance tana ta sharar barcinta hankali kwance. Na jawo baya cikin mamakinta na juya zuwa sashena. A falo na haɗu da Hamza ɗan gidan da na fito kitso ɗauke da kula a hannun shi. Sallama ya ƙara yi, na amsa mai cikin mamaki daga gurin da yake tsaye ta ƙofa yake cewa, "Mama ta ce wai in kawo miki biski ne, wai idan ta yi miki tayi a can ba ci za ki ba." Ba yanda zan yi, dole na karɓa, na ɗauko wani kula daga kicin nawa na juye a ciki. Ɗaki na shiga na ɗebo sabulu da omo na sa a leda na ce ya kai wa Fattu. Ya ce na gode. Shi kuma na ba shi 200 saboda ɗauko abincin da ya yi min.
Saman dining table na ajiye abincin na wuce zuwa ɗaki. Har na zauna sai na tuna da maganar Anty Amarya da ta ce duk lokacin da nake da girki in tabbatar da cewa an gyara wa mai gida ɗakin shi tsaf. Don haka na miƙe da sauri don zuwa na fara gyarawa kafin lokacin sallah ya ƙaraso. Ƙofar shigowa gidanmu na jawo, na rufe da key don kada wani ya shigo mana. A hankali nake hawa saman benen da nake zaton ɗakin mai gidan ne a can. Kasancewar ya ce rana na farko da zan fara shiga ɗaki. Kasancewar yau ce rana ta farko da zan fara shiga ɗakin nashi. Na yi zaton cewa zan samu ɗakin a rufe, amma kuma sai na samu a buɗe yake. Abin ya bani mamaki don a zatona rufewa yake yi. Ga shi matar gidan na ta sharar barci abinta ba tare da ta damu ko wani zai iya shigo musu ba. Kaya ne birjik ko'ina cikin ɗakin, babu gyara ko kaɗan. Zanin gadon ya yi wani mutsu-mutsu saboda rashin gyara. Dole na cire hijab ɗina na shiga aiki ba shiri na kai wani lokaci a cikin ɗakin. Don har sallah a ciki na gabatar. Na tara kayan wankin da suke gefen a ƙasa guri guda. Na ɗaure cikin zanin gadon da na kwashe kafin wani lokaci ɗakin ya koma kamar ba shi ba. Dan nan take ya fara ƙamshi. Sai ƙarfe 3 na sauko saboda undies ɗin da na tsaya wankewa. A hankali nake tafiya zuwa ƙasa don duk jikina yana ciwo saboda gajiyar aikin da na sha. Don ina zaton tun tarewarsu gidan ba a taɓa gyara ɗakin ba. Tun saura step 2 na sauko na hango Anty Sadiya a zaune saman kujerar dining tana ta cin biskin da Maman Biyu ta aiko min da shi. Tafiya ta da ta ji ya sa ta ɗago kai don ta ga ko waye. Wani kallo mai kama da harara ta mun tare da ɗauke kai ta ci gaba da cin abincinta. A cikin sakin fuska na ce, "Har kin tashi?" A cikin wani irin murya dasasshe ta ce, "I." Kanta a duƙe ta ce, "Ashe har kin dawo har kin girka mana abinci. Yanzun da na farka na fito ne na gani." Amsa na bata da cewa ba ni ce na girka ba. Gidan da na tafi kitso ne suka aiko min da shi ɗazun. Na zaci cewa ba za ta ci gaba da cin abincin ba, amma sai na ga kawai tana ci. Amma kawai sai na ga tana ci gaba da cin abinta. Ban zauna ba sai da na gama haɗa mana abincin dare. Na yi sallah sannan na zo na zauna don in ci abinci tare da ɗan hutawa. Ba laifi, don girkin tsohuwar ya yi daɗi sosai, ashe abin da ya sa Anty Sadiya ta ci fiye da rabin kular abincin kenan. Malam Tsoho zaune tare da yaran shi suke shawara don zuwa Abuja su taya ɗansu murnar samun ƙarin girma. Sai da tsohon ya gama sauraron shawarar da Baba Sama'ila suka kawo mishi shi da sauran 'yan uwan shi. Sannan ya ɗan nisa a cikin jin daɗi ya ce gaskiya ya ji daɗin wannan shawarar ba don komai ba, sai dai a nuna wa jikan nashi irin ƙaunar da suke mai. Amma kuma ga shawara guda, ya kamata a faɗa wa mahaifiyar shi ko akwai daga cikin 'yan uwanta da za su. Haka kuma can wurin ita matar tashi don kada sai mun tafi su zo su ce ba su da labari. Kowa ya ji daɗin wannan shawarar da Malam Tsoho ya ƙara kawowa. Baba Buhari ya gama zayyana wa Mama Ladi saƙon Malam, amma sai cewa ta yi ita gaskiya babu wani ɗan uwanta da za ta faɗa wa cewa ya zo a tafi. Baba Buhari ya ce, "Har yayanki ba za ki faɗa ba ko zai samu zuwa?" Amma sai Mama Ladi ta ce ita fa kada a yi wa yara gayya zuwa gida, yana fama da kanshi. Baba Buhari ya ce, "Wai ke Ladi, shin yaron nan ke kaɗai kika haife shi ne da kike nuna min haka? To bari ki ji, yadda kike ganin cewa za ki iya iko da shi haka nan nake iya iko da shi. Ina dai ƙyale ki ne kawai don ba hankali gare ki ba. Ai ba ka sanin ban da hankali sai na sa ya turo muku da ‘yarku gida tukun. Yanzu haka ma ina tsammanin ya aiko ta. Ta dai zauna ne a can gidan da take zaune a Sokoto." Nuna ta Baba Buhari ya yi da hannu yana faɗin, "Ji mahaukaciya. Ai in kin ga auren nan ya mutu to babu gudansu ne." Daga haka Baba ya wuce abin shi, dama Malam Tsoho ne ya matsa akan wai ya zo dai ya shawarce ta don a fitar mata da haƙƙinta. Wanka na yi inda na tsala kwalliya kamar yadda anty ta faɗa min in dinga yi da zarar mun raba girki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.